الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Safar, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 8, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shi zai zama majalisi na 95 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 322 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata mun shiga aya ta 124. Kafin malam ya karanta, muna ci gaba da abin da muka saba na addu'o'i ga wannan ƙasa tamu. Allah subhanahu wataala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Abubuwa da ake jin tsoro, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Masu nufin ƙasarmu da sharri, Allah subhanahu wataala ya mayar da sharrin ga kansu, ya kuɓutar da mu daga sharrinsu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya sasanta tsakanin shugabanninmu, ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, ya kuma ba mu shekara mai albarka. Malam zai karanta aya ta 124, faɗin Allah ta'ala: istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ta'ala ya ce: istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Wannan ayar mun fara karatunta a satin da ya gabata, lokaci ya ƙure. A faɗin Allah ta'ala da ya ce istaqulu lil mu'minina, a yayin da kake cewa masu imani. Muka ce khitab ɗin ana fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne da shi. Maganar Allah yana fuskantar manzon Allah ne da wannan magana, a yayin da kai manzon Allah kake cewa muminai, wanda wannan yana daga cikin alkhitabat allati tukhtassu bihi ko tukhtassu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin khitab, magana da ake fuskantar manzon Allah da ita, wacce take bance shi shi kadai, ba tare da khitab din ya shafi al'ummarsa ba. Muka ce khitabat, dangin magana da ake fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, sun kasu gida uku. Akwai magana da ake fuskantar manzon Allah da ita a samu dalilin da ya nuna cewa da shi kadai ake. Akwai kuma maganar da Allah yake fuskantar manzon Allah da ita a samu dalilin da ya nuna cewa wannan khitab ɗin am ne, ana nufin khitab ɗin ya shafe shi da kuma al'ummansa baki ɗaya. Sannan akwai khitab na uku wanda za a fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana, amma ba a samu wani dalili da ya nuna da shi kadai ake ba, ko kuma hadda al'ummarsa tare da shi.
Misalin irin na farko, irin khitab ɗin da manzan Allah ko abin nan da Allah yake fuskantar manzan Allah da shi, a samu dalilin da ya nuna cewa da shi kaɗai ake, wannan ayar da malam ya karanta da Allah ya ce istaqulu lil mu'minina, a yayin da kake cewa muminai. Aga manzon Allah shi kaɗai ne wanda yake wa muminai wannan maganar. Khitab ɗin bai shafi al'ummansa ba, a lokacin da kake cewa masu imani. Haka a cikin faɗin Allah ta'ala istaqulu lillazi an'amta alaihi, abin nan lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, a yayin da kake cewa wannan da Allah ya masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima. Suratul Ahzab aya ta 37. Shi ma wannan khitab din ana fuskantar manzon Allah da shi ne shi kadai, wannan khas ne. Da faɗin Allah ta'ala alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata maka kirjinka ba? Wannan shi ma khitab din ana fuskantar manzon Allah da shi ne shi kadai. Da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo ka isar da saƙon abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Suratul Ma'ida aya ta 67. Wannan kaga shi ma khas ne, duk da ita ma al'ummar manzon Allah an umarce ta ta isar da saƙon manzon Allah, amma wannan umarnin ta wata fuska daban ne, ta wani fuska daban ne aka ba su wannan umarni, irin faɗin manzon Allah ballighu anni walau aya da sauransu. Amma shi nan da aka ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, wannan khitab din ana fuskantar manzon Allah da shi ne shi kadai. Na biyu shine khitab din da aka samu dalili yayi nuni zuwa ga cewa maganan ta shafi manzon Allah kuma ta shafi al'ummarsa baki ɗaya. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtum an-nisaa fatalliquhunna liiddatihin.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وآتوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ce ya kai wannan annabi, idan kuka saki mata to ku sake su bisa iddarsu, akan iddarsu. Wato bayan mace ta yi al'ada ta kare ba tare da ka sadu da ita ba sai ka sake ta. To wannan da aka ce ya ayyuhan nabiyyu kuma sai aka ce idza talaqtum an-nisa, kaga wannan wadih ne akan cewa khitab din am ne, bai shafi manzon Allah shi kadai ba, ana nufin shi manzon Allah da shi da al'ummarsa. Da kuma abin nan saboda umumin faɗin Allah ta'ala idza tallaqtum, bayan an ce ya ayyuhan nabi kuma aka ce idza tallaqtum, aka kawo shi da lafazi wanda yake am. Misali na uku shine wanda ba a samu dalilin da ya nuna da manzon Allah ake shi kadai ko kuma hadda al'ummarsa tare da shi. To wannan sai malamai suke saɓani, shin za mu ɗora shi akan am ne shi ma hadda al'ummarsa sun shigo ciki, ko kuma za mu bar shi a matsayin khas, ya keɓanci manzan Allah, ya keɓanci manzan Allah ne shi kaɗai? To da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa shi ma wannan khitab ɗin am ne. Idan aka samu khitab wanda aka fuskanci manzan Allah da magana amma ba a samu dalilin da ya nuna da shi kaɗai ake ba, to ya shafe shi kuma ya shafi al'ummansa. Da aka hukuncin wannan khitab ɗin am ne. Sai dai malamai suke tambaya, shin wannan khitab ɗin amun ne min haisul lafzi ko kuma a'a, am ne ta fuskar lafazi ko kuma a'a? To abin da yake bayyana suka ce amun ne min haisu al-lafz, am ne ta fuskar lafazi ba ta fuskar ma'ana kaɗai ba. Domin shi al-khitab magana wadda ake fuskantar shugaba da ita, to wannan khitabun ne lahu wa liman tabi'ahu, magana ce da ake fuskantar shi shugaban Da ita da kuma wanda suke bin sa. Shi yasa suke cewa da za a cewa da a ce wani shugaba ko waziri zai ce wa shugaban sojoji, ya ce da shi: "Izhab ila jihatil fulaniya", ka tafi zuwa sashi kaza. Idan aka fuskance shi da magana aka ce ka tafi zuwa sashi kaza, to wannan khitab din shi da kansa yana fahimtar shi da rundunansa ake, ba wai ana nufin shi kadai ba. Amma kaga shi kadai aka ba umarnin, aka ce wane ka tafi zuwa sashi kaza, to ba ya san cewa ba da shi kadai ake ba, ya san cewa shi da rundunansa, tunda yaƙi za a tura shi, ka tafi sashi kaza ku kai hari, ka je ka kai hari wuri kaza, wani ka je guri kaza ka kai hari. To shi ya san cewa ba shi kadai ba ne, amma shi kadai aka ba umarnin, amma cewa ya san cewa ya shafe shi kuma ya shafi wanda suke ƙarƙashinsa, wanda shi ne shugabansu, shi yake jagorantarsu. To haka shi ma khitab, magana, idan aka fuskantar da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da an samu dalilin da ya nuna da manzon Allah ake shi kadai ba, to wannan sai zama shamilun ne lahu walil ummati jami'an. Khitab din ya kunshe shi, ya kuma shafi al'umma baki ɗaya. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, innahu la yashmalu al'umma, khitab din baya kunsar al'umma, sai dai ya zama khitab din nasa ne shi kadai, in dai har ba a samu dalilin da ya nuna wato maganar ana fuskantar da ita ne zuwa gare shi da al'ummansa baki ɗaya. In ba a samu dalili ba, to sai dai a takaita khitab din zuwa gare shi shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Suka ce amma al'ummarsa za su bi shi akan wannan khitab din ta hanyar biyayya. Lafazin bai shafe su ba, amma ta ɓangaren ma'ana, a matsayinsu na mabiya a gare shi, to su ma sai su yi masa biyayya akan wannan maganar da aka fuskance shi da ita wadda ta shafe shi. To su kuma a matsayinsu na mabiyansa sai su bi shi akan wannan. To idan mutum ya tsaya ya lura da saɓanin, sai ya ga saɓanin ya yi kama da khilaf wanda yake al-lafzi, kawai a lafazi ne aka saba, amma ƙarshe dai ma'anan duka ɗaya ne, domin a ƙarshe dai an yi ittifaki akan hukuncin am ne. Kaga a lafazi ne kawai aka saba. Wannan su suka ce kawai kitab ne, wato wannan amun ne min haisul lafzi, wannan suka ce amun ne min haisul ma'ana. Wannan min haisul lafz ya shafi manzon Allah, amma ta ɓangaren abin da ya shafi ma'ana, tunda su mabiya ne ga manzon Allah, to ma'anar kitab din su ma ta shafe su. To su kuma waɗancan suka ce har lafazin ya shafe su, saboda me? Saboda idan aka ba shugaba umarni, to a lafazin yana jin cewa da shi ake kuma tare da wanda suke ƙarƙashinsa, kamar da muka ba da misali da shugaban sojoji, idan aka ba shi umarni, to ya san cewa da shi ake tare da rundunansa baki ɗaya. To kaga saɓanin duka saɓani ne wanda yake ta fuskar lafazi kawai, amma dai an yi ittifaki akan hukuncin am ne, an yi ittifaki akan hukuncin am ne. Sai dai abin tambaya, ita wannan al'umma shin za ta shiga cikin khitab ɗin? Ita ma tana cikin khitab kin tsundum, ko kuma a'a, ita za ta shiga ne da wani dalili daban, saboda ita an umurce ta tabi annabinta, da aka umarnin da ya shafi annabinta ita ma ya shafe ta, ta wannan hanyar za ta shigo, ko kuma a'a, lafazin ya kunshe ta hadda ita? To nan ne kaɗai aka samu saɓani, amma dai ana tikewa zuwa ga ma'ana guda. Don haka dai idan aka fuskanci manzo Allah da magana ba tare da an samu dalilin da ya nuna da shi kaɗai ake ba, kuma ba a samu dalilin da yake nuna cewa tare da al'ummansa gaba ɗaya ake ana nufinsa da shi da al'ummansa, ba a samu dalilin da ya nuna haka ba, to khitab ɗin ya shafe shi kuma ya shafi al'ummarsa. Allah ta'ala ya ce iz taqulu. Wannan iz ɗin zarf ne. Ka'ida a lugar Larabci, shi zarf ko kuma aljar wal majrur dole ya kasance yana da muta'alliq, dole ya zamo yana da wato muta'alliq, abin da yake ratayuwa da shi. In duk aka samu zarf ko aka samu jar wa majrur, to baya tsayuwa da kansa, dole sai ya samu abin da zai alakantu da shi. Domin shi az-zarf da kuma aljar wal majrur ana ajiye su ne a matsayin maf'ul bihi a koyaushe, suna tsayawa ne a matsayin maf'ul bihi, aiki yana hawa kansu ne, aiki yana hawa kansu ne koyaushe. Da haka ana ajiye su ne a matsayin maf'ul bihi. To duk abin da yake faɗowa a mawqi'in maf'ul bihi, to dole ya zama yana da amil, to da shi maf'ul bihi ne.
Aikin wani ne ya yi aiki, aiki ya hau kansa, to dole a samu amil kuma wanda ya yi aikin kenan. Dole a samu amil wanda ya yi aikin, wanda zai kasance waqi'an alai. Da haka malamai suka ce to wannan iz din yana da muta'alliq. To amma menene muta'alliq ɗinsa? Wasu sai suka ce muta'alliq ɗinsa shine ayat da ta gabata, faɗin Allah ta'ala wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin. Wa laqad nasarakum Allahu, kuma haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a Badar, ayat da ta gabata. Ma'ana nasarakum istaqulu lil mu'minin, Allah ya ba ku nasara a yayin da kake cewa masu imani, alan yakfiyakum, zuwa ƙarshe. Wannan shine ra'ayin Al-Hasan al-Basri, Imam Sha'abi, Ar-Rabi ibn Anas da wasansu, duka akan wannan ra'ayi suke. Suka ce wato da haka iz ɗin nan yana da alaka ne da me? Da fi'ilin nasara. Da haka walaqad nasarakum Allah bi Badrin iz taqulu lil mu'minina, a yayin da kake cewa mu'minai kaza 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 kaza. Magana ta biyu suka ce wannan jumlar badal ne daga faɗin alko iz ɗin nan, iz ɗin nan badal ce daga faɗin Allah ta'ala wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, ita ma wadda ta gabata. A yayin da kai sammako daga iyalanka kana zaunar da muminai a wato mazaunai na yaƙi, kowanne kana ajiye shi a matsayinsa na yaƙi. To can an ce wa iz gadauta, to nan kuma sai aka sake maimaita iz. To suka ce wannan iz ɗin badal ce ta waccan, sai mu kaddara da iz gadauta iz taqulu lil mu'minina, a yayin da kai sammako, a yayin da kake cewa masu imani. To wannan shine ra'ayin Imamu Mujahid da Ikrama da Imamu Dhahak, duk akan wannan suke. Suka ce wannan shine muta'alliq ɗinta. Sannan faɗin Allah ta'ala da ya ce istaqulu lil mu'minin, za mu zo da ƙarin bayani akan wannan, domin idan aka alakanta ta da abin nan, idan muka alakanta ta da walaqad nasarakumullah, muka alakanta ta da nasara, sai ya zamo ayar tana magana ne a wurin yaƙin Badar kenan. Amma idan muka alakanta ta da wa'iz gadauta, sai ya zamo tana magana ne a yaƙin Uhud. To kaga akwai saɓani. To za mu zo da ƙarin bayani akan wannan saɓanin a gaba insha Allah. Da haka a nan da Allah ya ce istaqulu lil mu'minin, a yayin da kake cewa masu imani, muka ce nan khitab din ana fuskantar manzon Allah da shi ne, wanda khitab ne khasun bihi, wanda yake bance shi shi kadai, baya tsallakawa zuwa ga al'ummarsa. Mu'minai da aka ce manzon Allah yana ce musu a yayin da kake cewa mu'minai, wani mu'minai ake nufi? Ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya sifata su da imani, bai sifata su da sahabantaka ba. Bai ce a yayin da kake cewa sahabbanka, sai ce a yayin da kake cewa masu imani. Suka ce saboda shi wannan sifa ta imani shine manatun nasr. Wannan sifa ta imani ita ce maratayan nasara. Da haka maimakon a ambace su da cewa a yayin da kake cewa sahabbanka, sai aka ce a yayin da kake cewa masu imani, domin shi imani shine maratayan nasara. Allah yana ba wa mutum nasara ne a lokacin da ya imani da shi, ya taimaki addininsa. Da haka al'imanu manatun nasar a kowane lokaci, hatta a wanda za su biyo bayan sahabbai, wanda ba sahabbai ba, idan har suka yi riko da imani, to Allah subhanahu wataala zai taimake su. Wanda ake so a nuna. Amma inda an ce a yayin da kake cewa sahabbanka, sai ya zama hukuncin ya takaita daga kan sahabban su kaɗai kenan. Amma da aka ce a yayin da kake cewa masu imani, kaga sahabban su za su shiga cikin wannan dukulan awwaliyan, a karan farko su za su fara shiga. Sannan duk wanda zai biyo bayan su, in dai mai imani ne, to shi ma Allah subhanahu wataala zai bashi nasara. Allah yana bayar da nasara ga bayansa masu imani. Shi yasa maimakon a ce a yayin da kake cewa sahabbanka, sai aka ce istaqulu lil mu'minina, a yayin da kake cewa mu'minai, alan yakfiyakum. Wannan shine maqulul qawli din, shine abin da manzon Allah yake gaya musu. Ai istaqulu lahum hakaza, ko istaqulu lahum hadha kalam, a yayin da kake gaya musu wannan maganar, maganar ita ce alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Shin Ubangijinku bai ishe ku ba akan ya wadata ku, ya ƙaro muku da mala'iku 3,000 munzalina, wanda ake sassaukar da su? Wasu daga cikin malaman ilimi Suka ce dalilin da ya janyo manzo Allah yake ƙarfafa wa sahabbai gwiwa da wannan, cewa shin ubangijin ku bai ishe ku ba ne? Shin bai ishe ku ba ubangijin ku ya taimake ku da mala'iku 3,000 wanda ake sassaukar da su? Me yasa manzo Allah ya gaya musu sahabbai wannan? Suka ce ya gaya musu wannan saboda labari ya same su cewa mushrikai an samu sashin su yana taimakawa sashi da sojojin yaƙi domin a zo a yaƙi manzon Allah. Bayan sun fito yaƙin Badar, wasu suka ce yaƙin Uhud, amma dai hadisar a yaƙin Badar ta faru. Bayan sun fito yaƙin Badar, to sai suka samu labarin wani kafiri a lokacin kafin ya musulunta da ake kiransa Kurz bin Jabir al-Fihri. Sai ya labarin ai Qurayshawa sun fita dan su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to shi kuma zai ɗauki nashi sojojin ya je ya goya musu baya, ma'ana ya ƙarawa adadin su yawa. To sai sahabbai suka samu labari, sai wannan sai ya firgita su. Daman su ga su 'yan kaɗan ne, ba su wuce su 300 da wani abu ba, su kuma waɗancan sun kai su mutum 1000, kuma ga kishin kishin ɗin za su samu ƙarin wasu sojojin. To wanda sai ya tayar musu da hankali. To sai manzo Allah yake gaya musu wannan magana don ya kwantar musu da hankali. Shi wannan kafirin da ake magana a lokacin daga baya ya musulunta, amma kafin wannan ya taɓa kai hari Madina, ya taɓa kai hari makiyayar Madina. Shi Kurz bin Jabir al-Fihri wata rana ya kai hari a makiyayar Madina, ya abin nan ya kore bisashensu, dabbobinsu da suke wato turawa kiwo, ya kore dabbobin. Ko da aka zo aka gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya shirya suka bi shi tare da wasu daga cikin sahabbai. Sun yi nisa sun kai wani rafi da ake kiransa Safwan. Ko da suka zo ya riga ya gudu, ya kubuce, ya tsere ta yadda ba za su iya cin masa ba. To wannan waƙi'ar ita ake kira ghazwatu Badar al'ula, ita ake kira yaƙin Badar na farko. Shi yasa na biyun ake kiransa al-Kubra, yaƙin Badar mafi girma. To daga baya shi wannan Kurz ɗin bin Jabir ya dawo ya musulunta, kuma ya kyautata musuluncinsa, har manzo Allah ya ba shi jagorancin runduna wadda ya aika su domin su je su kamo al'uraniyin. Uraniyina wasu mutane ne da suka zo 'yan ƙabilar Uraina, wata ƙabila ana ce mata Uraina, suka zo cikin matsi da talauci, suka zo suka musulunta. To sai Madina, yanayin Madina bai karɓe su ba, sai suka yi ta laulayi da zazzaɓi da sauransu. To sai annabi ya ce su koma can gefen Madina inda ake kai raƙuman sadaka, su riƙa shan nono, suna shan fitsarin raƙuman domin su samu lafiya. To da suka je suka sha nonon raƙuma da fitsarinsu suka murmure, sai suka kashe makiyayin, suka kore raƙuman, suka yi ridda, suka gudu. To annabi ya samu labari, sai ya tura shi wannan Kurz ibn Jabir tare da wata runduna, suka bi su, suka cin musu, suka kamo su, suka dawo da su Madina, wanda maza Allah ya sa aka tsire su, aka yanke hannu da kafa, aka caccake musu idanuwa. Malamai suka ce an yi musu ne irin yadda suka yi wa makiyayin. To wannan kaga ya nuna cewa ya musulunta kuma ya kyautata musuluncinsa, har manzo Allah yana bashi jagorancin runduna ta yaƙi. Ya rasu a shekara ta 8 a lokacin da aka yi fatuhu Makka. A lokacin fatuhu Makka Allah ya masa rasuwa a shekara ta 8 bayan hijira. To kafin ya musulunta ne suka ji labarin zai zo ya kawo wa mushrikan Makka gudunmawa. To sai abin ya tsorata su. To sai manzo Allah yake kwantar musu da hankali, ya ce alan yakfiyakum, ai alan yakuna abin kafiyan lakum, shin wannan al'amari da Allah zai yi na aiko muku runduna ta mala'iku, shin bai wadace ku ba? An yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min mala'ikati munzalin. Allah subhanahu wataala ya taimake ku da mala'iku 3,000 waɗanda suke masu wanda ake sassaukar da su. Me yasa manzo Allah yake gaya musu wannan magana? Dai ya kwantar musu da hankali. Wannan yana nuna wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa da yadda yake mu'amaltar su ta hanyar shigar da abin da ake kira al'amal, kyakkyawan guri, kyakkyawan fata a cikin zukatansu a lokacin da al'amura suka yi tsanani. In aka shiga tsanani, aka fara sarewa, to sai ya ƙarfafa musu gwiwa. Wannan kuma ita ce hanya wadda take lafiyayya.
Saboda tana ƙarawa su sahabban nishaɗi, kuma tana ƙarawa mabiya nishaɗi, tana ƙara musu nishaɗi, sannan tana mantar da su abin da suke ciki na baƙin ciki da damuwa. Amma akasin wannan, ya zama ana tsorata mutane, mutane suna cikin bala'i kuma a zo a ƙara musu tsoro, ga bala'in da suke ciki sannan a zo a ƙara tsorata su, a ce ai an ce ma za a kawo hari, ai an ce ma za a kawo kaza. Irin wannan ya haɗa irin wannan, duk abin da musulmi zai ji hankalinsa ya tashi ba daidai ba ne ya yaɗa shi, sai fa abin da ya zama larura ne dole a yaɗa shi. Akwai abin da larura ne dole mutane su sani don su san halin da ake ciki don su yi shiri, to wannan ana iya faɗa ta hanya ingantacciya. Amma duk abin da ba da fa'ida, ko an faɗa ba wata fa'ida, sai dai ya ƙara wa mutane tsoro, to wannan faɗarsa ba daidai ba ne. Shi yasa a lokacin da aka tsorata sahabban manzan Allah cewa ai mushrikai za a kawo musu gudunmuwa, Kurz bin Jabir zai kawo musu gudunmuwa ta sojoji, sai suka tsorata. To sai manzan Allah ya gaya musu wannan kalmar da ya kwantar musu da hankali: alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min mala'ikati munzalin. Ubangijin ku shin bai ishe ku ba, bai wadace ku ba, ubangijin ku ya taimake ku da mala'iku 3,000 wanda ake sassaukar da su? Haka a lokacin da aka zo ghazwatul Khandaq, ana cikin halin da ake ciki, ana cikin halin tsanani, halin tashin hankali, ga kafirai ta ko'ina sun kawo, sun mamaye ta sama da ƙasa, kamar da Allah ta'ala yake sifatawa. To sai aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi cewa ai Banu Quraiza wanda su suna cikin Madina sun warware yarjejeniya. Nan daga waje ga mushrikai sun kewaye Madina, gwalalo ya hana su su tsallako ramin da aka tona. Su kuma Banu Quraiza Yahudawa ne, su kuma a cikin Madina suke. Sai aka ce ai sun warware yarjejeniya da aka yi da su, kenan idan suka kawo hari ta baya ga wa'innan ta gaba, shikenan ta karewa musulmi. To sai aka zo aka gaya wa manzon Allah ga abin da yake faruwa. To dan ya tabbatar sai ya aika 'yan sako su je su gani dan su tabbatar abin da ake faɗa gaskiya ne. Amma idan sun zo sun gano cewa gaskiya ne, to kada su faɗa, sai dai in sun zo kawai su masa ishara. Ya ce in kun zo, iza ra'aytum fa alhinu li lahnan, in kun gano abin da gaske ne to ku yi min ishara da za ku nuna min eh da gaske ne, ma'ana kar ku yayata abin kowa ya ji, domin idan mutane suka ji to hankalinsu zai tashi. Lokacin da suka zo suka gano cewa abin da gaske ne, suka zo suka ba wa manzon Allah labari, sai ya ce abshiru abshiru, ina muku albishir, ina muku albishir, za ku ci nasara. Sai ya gaya musu wannan da ya kwantar musu da hankali. Kaga in wani ne sai ya ce to fa Bani Quraiza sun warware alƙawari, to don haka gaba da gaba da baya duka muna cikin haɗari, cikin kowa sai ya gigice. Amma sai manzo Allah ya ce ina muku albishir, ina muku albishir. Wannan abin nan a lokacin da aka ce sun warware alƙawari aka gaya wa manzon Allah. Har yau kuma a wannan, wato kuma manzon Allah ya faɗi wannan a ghazwatul Khandaq, ya faɗi irin wannan a lokacin da ana cikin tonar ramin ma kafin su abin nan kafiran su iso. Ana cikin tonar ramin aka cimma wani falalan dutse, aka yi a fasa shi, aka kasa fasa shi. Aka gaya wa manzo Allah, ya zo ya karɓi guduma ya masa duka ɗaya sai dutsen ya fashi, sallallahu alaihi wasallam. To da ya buga gudumar bugu na farko sai ya ce ina muku albishir, Allah subhanahu wata'ala zai buɗe muku wato taskokin Kaisar, taskoki na Kaisar da kuma taskoki na Kisra. Sai manzo Allah yake musu alkawarin za su ci nasara akan Farisa da Rum, Farisa da Rum, kamar a ce Amerika da Rasha a yanzu. Sai shugaban Nijar ya ce muku ai za ku ci nasara akan Amurka da Rasha. Kaga wani abu mamaki ne. To amma duk da ya ƙarfafa musu gwiwa ya gaya musu haka, kuma abin da manzo Allah ya faɗa sai da ya tabbata. To wannan ƙarfafa musu gwiwa ne, kuma yana ƙarfafa musu gwiwa a lokacin da Allah yake cewa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfali minkum wa idh zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa. A lokacin da kafiran suka zo muku daga sama da ƙasa, a lokacin da idanuwa suka gushe saboda tsoro, Zukata suka iso makoshi, kowa yana irin nashi zato, kowa da irin yana zato, a abin tanda Allah ya ce za mu ci, za mu ci. Wannan kuma yana ganin a'a, mu fa ta kare mana, kowa da irin nashi zato. To a lokacin ne fa manzo Allah yake cewa za ku ci nasara akan Farisa da Rum. To wannan ana nuna cewa jagora a koyaushe karfafawa wato mabiya gwiwa yake, ba sare musu gwiwa ba. Sannan ana nuna cewa rububiyya, wato a cikin ayar ana tabbatar da rububiyya, rububiyya wadda take khassa. A cikin ayar akwai tabbatar da rububiyya khassa saboda faɗin Allah ta'ala alan yumiddakum, an yumiddakum rabbukum, an yumiddakum rabbukum, an yumiddakum rabbukum. To wannan kalmar rabbukum din da manzo Allah ya yi amfani da ita a cikin ayar wadda Allah yake hakaitowa, istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, ubangijinku ya taimake ku. Wannan rububiyya ce, rububiyya ce khassa, domin ita rububiyya tana kasuwa gida biyu, akwai amma, akwai khassa. Misalin rububiyya khassa shine wannan ayar. Misalin rububiyya amma shine kamar faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Kaga wannan rububiyya ce amma, ta ƙunshi kowa da kowa. Allah ubangijin kowa da kowa ne. Wannan kuma ayar tana nuna rububiyya wadda take khassa. Akwai inda Allah ya hada su gaba ɗaya ma a guri ɗaya, inda yake cewa qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sai suka ce mun yi imani da ubangijin halittu. To abin nan masahirtan Fir'auna kenan, bayan annabi Musa ya ci nasara a kansu, sun zo sun yi sihiri, shi kuma ya nuna musu mu'jiza, to sai suka yi saranda. To sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halittu. A wannan rububiyya ce amma. Kuma sai suka ce rabbi Musa wa Harun. A wannan rububiyya ce khassa, ubangijin annabi Musa da Harun. Sai zama rububiyya khassa tana zuwa da ma'anan an-nusra, wato ma'anan taimako, wato abin nan taimako daga ubangiji da kariyarsa daga dukkanin sharri. Rububiyya khassa tana nufin taimakon ubangiji ga bawansa da kuma wato ainihin bashi kariya. To anan sai Allah ta'ala ya ce alan yumiddakum, alan abin nan, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati munzilin. Shin bai ishe ku ba ubangijin ku ya taimake ku da mala'iku 3,000 munzalina wanda ake sassaukar da su? Mala'iku 3,000. Kalmar mala'ika jam'i ne na malak, wanda mala'ika wata halitta ce, wani alam ne wanda yake ɓoyayyar halitta, ɓoyayyar halitta ce wanda ba a ganin su, sai in sun canza, sun rikida, sun canza halitta, sun koma halitta irin ta ɗan adam ake iya ganin su. Su kuma annabawa Allah yana iya bari su gansu a halittansu da Allah ya halicce su. Kamar manzo Allah ya ga mala'ika Jibril a halittarsa da Allah ya halicce shi har sau biyu. Allah ya halicce su ne da haske, sannan ya fuskantar musu da wasu ibadodi da wasu ayyuka da za su riƙa aiwatarwa. Kowane mala'iku, kowane mala'iku akwai aikin da Allah subhanahu wataala ya ba su wanda suke aiwatarwa. Kuma Allah ta'ala ya ce ba sa saba wa Allah umarnin da ya ba su, duk abin da aka umarce su suna aikatawa. Da haka ba su da girman kai mala'iku, ba su da girman kai balantana su saba wa Ubangiji umarnin da ya ba su. Sannan kuma ba su da kasawa da gajiyawa balantana su kasa aiwatar da abin da Allah ya umarce su. Da haka su sami'una ne muti'un, masu sauraro ne ga abin da Allah ya gaya musu, masu da'a ne ga umarnin da Allah ya ba su. Sannan kuma qadiruna ne ala tanfizi amrillah, masu ikon zartar da umarnin Allah ne. Sabanin ɗan adam, za ka samu ɗan adam wani yana tare da girman kai, girman kan sai ya sa shi ya saba wa Allah. To su mala'iku ba su da girman kai, da haka ba sa saba wa Allah. Wani ɗan adam kuma ɗin ba girman kai ba ne, amma yana da kasawa, ya samu al'ajazu wanda ba zai bar shi ya zartar da umarnin Allah ba, sai ya kasa yin aikata abin da Allah ya umarce shi saboda mai kasawa ko rauni ko rashin lafiya ko tsufa ko wani abu irin wannan. Amma su mala'iku suna da cikakken ƙarfi, ba sa kasawa daga kwatanta umarnin Allah, ba sa gaza biyayya ga umarnin Allah. Sannan suna da inqiyad wanda yake attam, miƙa jayuwa ga Allah cikakkiya, Da haka ba sa saba wa Allah umarnin da ya ba su. To wa'annan su ne mala'iku da Allah ya ce alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin minal mala'ikati munzalin. Kalmar munzalin ma'ana wanda ake saukar da su daga sama. Mala'iku 3,000 wanda ake saukar da su daga sama, domin malamai suna cewa al'asl anna makanal mala'ika as-sama, asali shine gurin da mala'iku suke shine sama, wanda ɗan adam shi a ƙasa yake da aljani, amma su mala'iku su mazauninsu a sama yake. Amma akwai mala'ikun da suke kasancewa a nan ƙasa tare da mutane, wanda kamar da manzo Allah ya bayyana, Allah ta'ala ya bayyana, kamar al-kiram al-katibin. Al-kiram al-katibin mala'iku ne wanda suke rubuta abin da bayi suke aikatawa. Kaga su koyaushe suna tare da kai, haka a ƙasa suke rayuwa tare da kai, duk motsi kai su, duk magana ka faɗa, duk abin da ka aikata su rubuta. Akwai alhafaza waɗanda suke maiwa juna, mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, wanda manzo Allah ya faɗa a hadisi, wa'annan su zo da rana, wa'annan su zo da daddare. A su ma wannan a ƙasa suna saukowa ƙasa suna zama tare da mutane, amma asalin mazaunin su sama ne. To faɗin Allah ta'ala da ya ce munzalin, aka kawo shi bit takhfif, sai da ya kasance daga fi'ilin anzala ne, wato wanda aka saukar da su. Wannan idan abin nan idan an karanta da ƙira'a ta takfifi, akwai kuma ƙira'a tare da tashdidi, a wadda suka karanta abin nan tare da tashdidi. Daga shi kuma wanda suka karanta tare da shadda sai zamo daga nazzala ne, amma duka ma'anansu ɗaya ne, duka ma'anansu ɗaya ne, da munazzal da munzal duka ma'anansu ɗaya, wanda aka saukar da wanda aka sassaukar duka ma'ana ɗaya ne. Wato Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake saukar da su, alladhi yunazziluhum huwa Allah, wanda yake sassaukar da su shine Allah. Sannan kuma li'annahum yanziluna bi amrillah, sannan kuma suna saukowa ne da umarnin Allah. Da haka idan muka ɗauke shi da matsayin wanda su suke saukowa, to da umarnin Allah suke saukowa. In muka ɗauka cewa kuma saukar da su aka yi, to waye saukar da su? Allah ne subhanahu wataala yake saukar da su. Anan sai mu fahimci cewa ashe su mala'iku ajsaman ne, jikunkunna ne wanda ake iya lissafa su. Tun da gashi Allah ya faɗi adadi, ya ce mai salasati alafi minal mala'ika, ce mala'iku 3,000. Ashe mala'iku jiki ne wanda ake iya lissafawa, saɓanin waɗanda suke cewa su mala'iku wani jauhari ne, wata sifa ce, abin nan ne, arad ne, wane da sauransu dai, waɗanda suke ganin su mala'iku ba asali ba halitta ba ne na jiki, wanda wasu daga cikin mu'tazila da falasifa da sauransu suna da wannan ra'ayin. Amma mala'iku jiki ne, halitta ce mai jiki wanda har ana iya lissafa su. Wannan mun fahimci haka a cikin wannan ayar. Allah ta'ala ya ce bala. Wannan bala ɗin isbati ne, ko ku ce ibtalan ne lin nafi wa isbatan li kaunil adadi kafiyan. To an kawo bala dan alalata wancan nafiyin da aka ce alan, to sai ake alalata wancan nafiyin, wancan korewar, kuma a tabbatar da cewa eh, wannan adadin na mala'iku ya wadatar, ko kuma ya zamo ya zo ne taqrir ne lil istifham, dan ya tabbatar da wannan tambayar ne ta alan yakfiyakum. Sai zo ma'ana bala ya'ani yakfikum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati munzali. Sai zo ma'anansa eh, haka ne, yana isar ku, ya ishe ku, ya wadace ku, ubangijin ku ya taimake ku da mala'iku 3,000 wanda ake sassaukarwa. Sai zama ma'ana bala ya'ani yakfikum hazal imdad, e wannan taimakon, wannan ƙarin ya ishe ku, amma za ku samu wannan ƙarin bi sharti an tasbiru wa tattaku, da sharaɗin idan kun yi haƙuri, kun kiyaye dokokin Allah. Shi yasa ya ce bala in tasbiru wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha. Allah ya ce eh, haka ne, wannan adadi na mala'iku 3,000 ya ishe ku, amma da sharaɗi idan kun yi haƙuri kuma kun yi takawa. Idan kun yi haƙuri kun yi takawa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, su kuma kafiran su zo musu, su zo muku da gaggawar su, wannan zo muku cikin gaggawa, wannan gaggawar tasu.
Ya mutu ya to idan hakan ya faru, aka samu kun yi haƙuri, kun yi takawa, ga kafiran sun zo muku da gaggawa, to yumdidukum rabbukum, Ubangijinku zai taimake ku bi salasati alafin min al mala'ikati munzalin. Ubangijinku zai abin nan musawwimin ko, Ubangijinku zai taimake ku abin nan bi nan khamsati alafin ne ko, aya ta biyu ce muka shiga. To Ubangiji zai taimake ku bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Wancan bala ana nuna cewa adadin da ya gabata ɗin nan 3,000 ya ishe ku, amma tare da haka idan har kuka yi haƙuri, kuka yi taƙawa, to Ubangijinku zai taimake ku da fiye da haka, fiye da 3,000, zai taimake ku da 5,000, 5000 minal mala'ika, mala'iku 5,000 musawwimin, wanda suke zuwa tare da alamarsu, wanda suke zuwa tare da musawwimin, kowanne da alama tare da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar cewa alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafi min mala'ika. Yace shin bai wadace ku ba, bai ishe ku ba ubangijin ku ya taimake ku da mala'iku 3,000? Wannan ya ishe su. Yace amma Allah ya ce idan suka yi haƙuri, suka kiyaye dokokinsu, suka kiyaye dokokin Allah, kuma kafiran suka kawo musu hari da gaggawa, to Allah zai taimake su da fiye da haka ma. Yace yumiddukum rabbukum bi khamsati alafin, ubangijin ku zai taimake ku da 5,000 minal mala'ikaci, na mala'iku. A nan za mu fahimci wani abu. Mala'iku 3,000 su ne abin da manzan Allah ya musu alkawari. An gane? Mala'iku 3,000. Su ko mala'iku 5,000 wannan ƙari ne, za a ƙara musu 2,000 kenan akan waɗancan ukun da annabi musu alkawari, su zama 5,000. Wannan shine abin da Allah ya lamunce musu zai ba su, amma akan wani sharaɗi? Idan sun yi haƙuri, sun yi takawa, idan sun yi haƙuri, sun kiyaye dokokin Allah. To wannan me yake nunawa? Yana nuna haƙuri da takawa su biyun nan sababi ne na nasara. Haƙuri da takawa sababi ne na cin nasara. Duk yadda aka ga wato al'amurra sun rikice, idan har za a yi haƙuri, sannan a bi dokokin Allah, a kiyaye dokokin Allah, to za a ci nasara. Mabuɗin nasara wa'annan su ne guda biyu, da haƙuri da kiyaye dokokin Allah. Matsalolin da muke ta fama da su, sai mai ta ɗauka mana jingina ma wa'insu, cewa gabanni ne suka kaza, su ne suka cinye kuɗi, muka zauna cikin wahala, aka yi kaza, aka yi kaza. Wadda saba ma dokokin Allah ne muke yi, na zargin shugabannin da zagin su da cin mutuncin su da jingina musu musibin da muke ciki. Sannan kuma mu mun ƙi kiyaye dokokin Allah, kuma har yanzu ba wanda yake kiyaye dokar Allah, kowa abin da ya ga dama shi yake. In dai kai sallah, kai azumi, gani kake kai ka gama, sauran al'amura za ka yi yanda ka ga dama, to za a ci nasara? Inda kowa zai dawo ya gyara, ya yi takawa, ya yi haƙuri akan halin da ake ciki, sannan ya zo ya yi takawa, ya gyara, kiyaye dokokin Allah, abinda Allah ya ce a yi ya yi, abinda Allah ya hana ya bari, to Allah zai ba mu nasara. Abubuwan da muke nema na alkhairai na duniya da lahira sai Allah ya ba mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in tasbiru wa tattaqu, ay in tasbiru alal awamiri wa tattaqu al maharim. Idan har kuka yi haƙuri akan umarni da ake baku, kuka daure kuka bi umarnin, daɗi da ciwo, kuka daure kuka bi umarnin, sannan kuka kiyaye ababe da Allah ya haramta. Wa ya'tukum min fawrihim hadha, su kuma kafiran suka zo muku da gaggawa, ay ya'tukum, su zo muku, min jihati allati ja'ukum minha, ta jihar nan da suka zo muku, fi waqtin mubadir, cikin gaggawa, su kafirai. Domin kalmar alfawru ma'ananta shine almubadaratu bishai, gaggauta abu, gaggauta abu. To sai aka ce wa ya'tukum min fawrihim, sai aka jingina gaggawar zuwa gare su, zuwa ga damirin su, min fawrihim. Me yasa? Suka ce li ifadati shiddati ikhtisasil fawri bihim, dan a fa'idantar da tsananin keɓantuwar gaggawar da su, ai shiddati ittisafihim bihi hatta sara yu'rafu bi annahu fawrihim. Wato tsananin yadda suka sifatu da gaggawar da hanzarin, har ma sai da aka kai ana sifata su da cewa gaggawar tasu ce, saboda tsananin gaggawar, kamar ma su ne suke da ita.
Wannan ya faru a lokacin da Abu Sufyan ya aika musu sako, in mun tafi akan cewa yaƙin Badar ne, ya ce su taho don su ceci dukiyarsu. To cikin gaggawa aka hanzarta aka taho don su zo su ceci dukiyarsu. Ila ce in suka zo muku da gaggawarsu haza, suka ce ka qaulihim, kamar faɗin su su ce kharaja min faurihi, kharaja fulanun min faurihi, wani ya fita cikin gaggawa. Min din sai ta zama libtida'il ghaya ce. Ishara din da aka ce haza min faurihim haza, isharar suka ce an yi ta ne zuwa ga shi alfauru din, aka yi isharar zuwa ga gaggawar. Suka ce tanzilan lahu manzilatul mushahid alqarib, dan a ajje gaggawar a ma'ajiyar wani abu da kake gani gashi a gabanka. Gaggawan nan nasu da kake gani, kamar ma gashi a gabanka an ɗauko imaji ɗinsu an nuna maka gashi da suke tafiya cikin sauri don su je su kai wa manzan Allah hari. Shi yasa aka nuna maka gaggawar, aka ce haza, kamar ga gaggawan nan a gabanka kana gani. To idan hakan ya faru, to yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin, Ubangijinku zai taimake ku da rundunar mala'iku 5,000 musawwimina, waɗanda suke masu alamu. Abinda aka sa a matsayin sharaɗi guda uku ne: haƙuri da taƙawa, kuma kafiran su zo musu cikin gaggawa. Idan waɗannan sharuɗa guda uku suka tabbata, to Allah ya alƙawari zai taimake su da mala'iku 5,000, mala'iku 5,000. Nan ana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu akan abin da manzo Allah ya musu bishara. Allah ya ƙara musu 2,000 akan abin da manzo Allah ya musu bishara, wanda shine 3,000. Sai Allah ya ƙara musu 2,000, amma da sharaɗi in sun yi haƙuri kuma sun yi taƙawa. In sun yi haƙuri sun yi taƙawa. Sannan aka ce musawwimi na mala'ikun, ba wai Munzali na kaɗai da aka faɗa a baya ba. Bayan Munzali na ɗin kuma bugu da ƙari musawwimina, suna tare da alamu, ai muallimina alamal jihad, suna tare da alamomi irin na jihadi, alamomi irin na yaƙi. Saboda malamai suna cewa a wancan lokaci idan mutum ya cika barde, ya zama mayaƙi, to idan zai fito yaƙi sai yawa kansa alama don an gan shi a gane wannan sadauki ne. Kamar yana cewa to kibiyar ku ta yo wajena don ni ne, ni ne, ni ni ne. Da ka zai yi alama ko a jikin rigarsa, ko ya kafa wani gashin jimina ko wani abu a jikin hularsa, ko a jikin dokinsa, a goshin dokinsa ko wani abu. Alamar da an ganta an san cewa wannan jarumi ne. To kamar yana ce musu ni na ishi kaina, na isa in kare kaina, duk wanda ya isa da kibiyarsa ko takobinsa to ya kamun hari in yana son uwar shi ta haifi wani, kamar haka yake faɗa. To wannan duk wanda ka gani da alama, to wannan alama ce da take nuna wannan jarumi ne a filin yaƙi. To mala'ikun da za su sassauko ɗin za su sauko ne tare da irin wa'annan alamun da yake nuna cewa jarumai ne. To kaga wannan shine ablagu min mujarradil inzal, ya fi kai makura fiye da mujarradan a saukar da su kawai, a saukar da su ba tare da alama ba. Kenan Allah subhanahu wataala ya jibinci lamarin ƙari akan abin da manzon Allah ya musu bishara, zai ƙara musu adadin mala'iku. Wannan abin nan ɗin, wannan ƙarin zai koma ne zuwa ga mai kammiya, yawan adadi. An yi musu bishara da 3,000, Allah ya ƙara musu ya ce zai taimake su da 5,000 in sun cika sharuɗan da aka ambata. Sannan kuma Allah ya lamunce musu cewa mala'ikun da za a saukar, da za su sauko, za su sauko tare da alama ta jarinta. Wannan yana koma zuwa ga kaifiya. Kenan akwai ƙari wanda yake koma zuwa ga kammiya, sannan akwai wato ainihin nuna jaruntar mala'ikun za su sauko tare da alamu, alama da take nuna cewa su jarumai ne. Wannan shi kuma yana koma zuwa kaifiya. Da haka adadinsu za a ƙara, kaifiyarsu za su sauko da kaifiyar da za ta ba wa kafirai tsoro, ya nuna cewa akwai jarumai da yawa a cikinsu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce musawwimin, ay muallimina bi alamatil qital, wanda ake musu alama da alamomi irin na yaƙi, ake musu shaida da alama irin ta yaƙi. Domin bisa ga al'ada in mutum jarumi ne wancan lokaci, to yakan yi alama a jikin kayan yaƙinsa ko a jikin hular kwanansa ko a jikin dokinsa don a gane cewa shi jarumi ne. Wannan in mun ɗauki akan ƙira'ar musawwimina, A matsayin ismul maf'ul, wanda shine qira'a ta Ibn Kasir da Abu Amrin da Asim da Yaqub, sun karanta da musawwimin, wanda suke tare da alama, wanda suka yi wa kansu alama. Idan mun karanta da qira'ar jumhur tare da yawa wawun din fataha, musawwamin, sai zama ya zo da siga ta ismul maf'ul, musawwamina, ma'ana Allah ne ya sa musu alamar. Kenan musawwamin wanda aka yi musu alama, amma musawwimina wanda su ne suka yi wa kansu alamar a matsayin ismul maf'ul. Ƙira'a ta biyu kuma a matsayin ismul fa'il. To wannan ayar ko kuma wannan ƙari da ake musu alkawari, malamai sun yi saɓani akan cewa shin a yaƙin Badar ne ko a yaƙin Uhud? A zo muka ce muku Alhassan, Ash-Sha'abi, Ar-Rabi ibn Anas da sauransu suka ce wannan a yaƙin Badar ne. Wasu daga cikin malamai irin su Mujahid, Ikrama, Imam Dhahak da sauransu suka ce a yaƙin Uhud ne. To waɗancan suka ce idan aka ce dan su waɗannan suka ce idan aka ce a yaƙin Badar ne, to akwai abin da za mu samu na ishkali. Ishkalin kuma shine a cikin sura, a Suratul Anfal aya ta 9, Allah ya yi mala'ika 1000 zai saukar, mala'ika 1000 zai taimake su da shi a wajen yaƙin Badar. Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. A yayin da kuke neman agajin Ubangijinku, sai Ubangijinku ya karɓa muku cewa ni zan taimake ku da mala'iku guda 1000 murdifi ne, wanda suke sauka biye da juna. To a nan sai aka ambaci 3000 da kuma dubu nawa da kuma 5,000. Kenan wancan ishi yake magana a yaƙin Badar. Suka ce amma wannan ba yaƙin Badar ba ne, don yaƙin Badar 1000 aka ce za a taimake su da su, nan kuma 3000 aka ambata. To kaga ashe wannan ya nuna ba a yaƙin Badar ba ne. Amma su waɗanda suka ce a yaƙin Badar ne suka ce a'a, ai za a iya haɗawa tsakaninsu. Ba abin da zai hana Allah subhanahu wataala ya amsa musu, ya taimake su da mala'iku 1000, sannan daga baya ya ƙara musu 3000, sannan daga baya kuma ya ƙara musu 5,000 idan sharuɗin da aka sa musu ya cika. Sai zama gini akan wannan, sai zama faɗin Allah ta'ala istaqulu muta'alliqun ne bi nasara, yana da alaka ne da nasara, wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin. Sai zama a yaƙin Badar ne kenan Allah zai sauka musu mala'iku 1000, sannan bayan an gaya musu cewa ai ga wani kafiri can yana ta ƙoƙarin kawo gudunmawa wa kafirai, suka tsorata, sai an alame musu alkawarin 3000, sannan Allah shi kuma ya ƙara musu 2,000 in sun yi haƙuri, sun yi takawa, suka zamo 5,000. A ra'ayi na biyu suka ce a ayar a yaƙin Uhud ne ba a yaƙin Badar ba, domin ayar da ta zo a yaƙin Badar ita ce wadda muka karanta, ca aka yi za a taimake su da mala'iku guda 1000 kuma ba tare da an sa wani sharaɗi ba. Amma a nan sai da aka sa sharaɗi, sai da aka sa sharaɗi. Don haka sharaɗin da aka sa bai cika ba, shi yasa su ma ba a ba su 5,000 ɗin ba, ba a ba su 3,000 ba, ba a ba su 5,000 ɗin ba, saboda sharaɗin da aka sa musu ba su cika sharaɗin ba. An gane wannan? An sa musu sharaɗin takawa da haƙuri, amma ba su yi takawar ba, ba su yi haƙurin ba, domin wasu daga cikinsu sun tsaya suna jayayya da juna, suka saɓawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sauko daga kan dutse. Wannan shi yasa tun da ko ba su cika sharaɗin ba, kenan mala'ikun da aka yi alkawali za a ba su ba a ba su ba, ba a taimake su da wa'annan mala'ikun ba. Me yasa? Saboda sharaɗin da aka sa na taimaka musu da mala'ikun ba su cika shi ba. An fahimci wannan? To idan ka bibi dalilan, na ce zai ta kawo dalilan kowanne ɓangare, karatun zai yi mana tsawo. Idan ka bi dalilan kowanne, za ka ga malamai sun kasu gida biyu. Akwai manya-manyan malamai da suke ganin a yaƙin Badar ne, a yaƙin Uhud ne, wanda hal Sheikh Usaimin yana tare da wannan ɓangaren da suke ganin a yaƙin Uhud ne. Akwai kuma da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Kasir, irin su Ibn Ashur da sauran da yawa daga cikin malamai, su kuma suna ganin a yaƙin Badar ne. Amma bayan na ta bibiyar dalilai, abin da zuciyata ta fi gamsuwa zuwa gare shi a yaƙin Badar ne. Abin ya faru a yaƙin Badar shine abin da ni na fi karkata zuwa gare shi, domin alƙawalin da Allah ya musu zai ba su nasara, zai taimake su da mala'iku, ko kuma alƙawalin da aka yi musu na taimako da mala'iku, wannan a Suratul Anfal an nuna a yaƙin Badar ne ba a yaƙin Uhud ba. Allah ya ce ya yi alƙawali zai taimake su da mala'iku guda 1000, domin a Badar sun kasance 'yan kaɗan ne, adadinsu kaɗan ne, kuma ba su fita da kayan yaƙi ba. Sannan ya kasance kuma yaƙin Badar shine yaƙi na farko wanda musulmi suka yi, Wanda har aka gwabza tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda a nan ne suke buƙatar a ƙarfafa su don su yi nasara a yaƙin farko. Bai kamata ba a ce a yaƙin ku na farko kun faɗi, shi yasa Allah ya taimake su da mala'iku don su yi nasara. Sannan kuma in ka kalli su yaƙin ayoyin, yana nuna maka cewa Allah ya koro wannan ayar ne ko inan ayoyin ne dan a dasa a cikin zukatan masu imani, a dasa abin da ya faru a yaƙin Badar, a nuna musu abin da ya faru a yaƙin Badar. Idan ba ku manta ba, lokacin da za mu shiga ayar da ta gabata, walaqad nasarakumullahu bi Badrin, muka ce dalilin da yasa aka yi ratso maganan Badar saboda za a yi magana akan yaƙin Uhud ne. Yaƙin Uhud ba a yi nasara ba. To dan kar ka ɗauka cewa wato ba a yi nasara ba, sai Allah yake son ya ratso maka da inda aka yi nasara, rishin nasarar ma da aka yi ga abin da ya sa aka yi shi. To bari a shigo muku da maganar yaƙin Badar inda Allah ya taimake ku kuka yi nasara, dan kar ku fidda rai nan gaba, dan kuma kada kafirai su ɗauka cewa shikenan an ci nasara akan ku kuma za a ci gaba da cin nasara akan ku. Kafin a ci nasara akan ku sai da ku kuka yi nasara a ina? A yaƙin Badar. Kaga maganan yaƙin Badar ake yi a gurin, so ake wato ku kiyaye a cikin tunaninku wato game da nasarar da kuka samu a yaƙin Badar, ku suranta wannan nasarar. Me yasa aka baku nasarar kuma? Saboda gaskiyar imaninku da kuma biyayya, cikakkiyar biyayya da kuke wa manzon Allah, shi yasa kuka samu wannan nasara a yaƙin Badar. To kenan nan kamar ana gargaɗi ne, kada ku koma irin abin da kuka yi a yaƙin Uhud wanda yasa aka ci nasara a kanku. Kar ku sake yin irin wannan, ku ci gaba da yin biyayya da kuka yi biyayya a yaƙin Badar har kuka samu nasara. Kenan su yaƙin an koro shi ne don a yi magana a yaƙin nasarar da aka samu a yaƙin Badar. A nan ne aka samu wannan taimako na mala'iku, wanda shine abin da zaka ga zuciya ta fi karkata zuwa gare shi. To in mun fahimci wannan cewa na fi gamsuwa cewa magana ake a yaƙin Badar, to sai ko malamai suka yi magana. Malamai sai suka yi magana akan al'amura guda biyu dangance da abin da yake da alaƙa da wannan ayar. Sun yi magana akan abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyu, kuma abubuwa guda biyu suna da muhimmanci sosai. Abu na farko, shin Allah subhanahu wata'ala ya taimake su da wa'annan mala'ikun 5,000 da ya musu alkawali? Ma'ana sun cika sharaɗin a yaƙin Badar ɗin, mala'ikun 5,000 ɗin sun sauko ko ba su sauko ba? Malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce sun sauko 5,000 ɗin, wasu suka ce ba su sauko ba, 5,000 ɗin ba su sauko ba, saboda shi wancan kafirin da ya ce zai taimaka wa mushrikai da rundunar yaƙi, sai ya ji labarin an samu nasara a kansu, don haka bai zo ba. Kun gane wancan Kurzu ɗin wanda muka faɗa, Kurzu bin Jabir, da ya ce zai zo ya taimake su, ai yana cikin sharaɗi, in sun zo muku cikin gaggawa zai zo ya taimaka musu cikin gaggawa, ya zo ya ƙara musu ƙarfi. To wannan sharaɗin bai cika ba, saboda shi Kurzu ɗin ya samu labarin an ci nasara a kansu, don haka bai zo ba da rundunarsa, shi yasa ba a saukar da mala'ikun ba. Haka wasu malamai suka faɗa. Za mu zo mu yi magana akan wannan insha Allah. Sannan abu na biyu, shin mala'ikun da suka sauko sun yi yaƙi ko ba su yi yaƙi ba? Sun yi yaƙi tare da abin nan sahabbai ko ba su yi yaƙi ba? Kawai sun sauko ne don su tabbatar da zukatan muminai. Wasu suka dogara da wata aya da ta nuna haka, suka ce a kawai sun sauko ne don su jefa tsoro a cikin zukatan kafirai su kuma tabbatar da zukatan muminai, amma ba su yi yaƙi ba. Wasu malamai suka ce sun yi yaƙi, suka kawo dalilai daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai ingantattu wanda in mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu ji su. Kenan a nan za mu tsaya. Idan muka zo za mu tashi akan wannan gaɓoɓi guda biyu da na taɓo magana akan su a darasinmu mai zuwa a sati na sama, domin sati mai zuwa insha Allah babu karatu, domin za mu yi bulaguro. Kenan sai sati na sama insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana, ƙasar mu Allah ya zama da ita lafiya, ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya ba mu shekara masu albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.